To masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon irin yadda shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato Abdurrahman Tchiani, inda ya samu gagarumin tarba a ƙasar ta Turkiyya. A daidai lokacin da ya isa ƙasar ta Turkiyya, inda aka gabatar da shi ga shugaban ƙasar na Turkiyya, wato Tayyip Erdogan, inda dai kamar da za mu sako muku cikakken wannan bidiyo, kamar da kuke gani, shugaban ƙasar Nijar ne dai tare kuma da shugaban ƙasar na Turkiyya, wato Erdogan, a daidai lokacin da ya kai masa ziyara domin tattaunawa da kuma cimma wasu abubuwa da dama. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin irin yadda shi kuma Firayim Ministar ƙasar na Jamhuriyar Nijar, wato Ali Lamine Zeine, inda shi kuma tuni ya garzaya zuwa can ƙasar ta Algeria da kuma irin yadda aka tattauna. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin irin yadda ƙasar ta Algeria ta taimaka wa Nijar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt sama da kusan 40 da dai sauransu, da kuma irin abubuwan da aka tattauna a daidai lokacin da shugaban ƙasar Nijar ɗin ya kai ziyara zuwa can ƙasar ta Turkiyya. Jama'a masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyi da kuma 'yan takaitattun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, muna so da ku danna mana subscribe, sannan kuma ku sharing na wannan bidiyo da rahoto domin 'yan uwa da al'umma da masoya, kai har ta makiya, duk su ma su ga irin yadda aka yi wa Abdurrahman Tchiani tarba a ƙasar ta Turkiyya. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyi, da wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. To masu sauraro, kamar yadda kuke ci gaba da kallon bidiyon, irin yadda shugaban ƙasar Nijar kenan, inda ya tashi tun a jiya Laraba, inda ya garzaya zuwa can ƙasar ta Turkiya, wanda da farko dai da zuwansa ya sauka ne a Accra, a Ankara, can babban birnin ƙasar a cikin ƙasar ta Turkiya, wanda kuma daga bisani ya samu halartar manya-manyan tarurruka da kuma ganawa da wasu manya-manya masu riƙe da madafun iko a cikin ƙasar ta Turkiyyar. Sannan kuma inda a yau Alhamis ya gana da shugaban ƙasar na Turkiyya, wato Tayyip Erdogan, kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon. Tabbas musamman sauraro, wannan bidiyo zai matuƙar gagarumin burge ku, musamman ma dai idan 'yan Nijar ne ku ko kuma 'yan Burkina Faso ko 'yan Mali, kai hatta da 'yan Najeriya ma. Tabbas wannan ziyara da Abdurrahman Tchiani ya kai, abin zai gagarumin matuƙar ba su mamaki, domin dai sun jima suna cewa Abdurrahman Tchiani tun da ya ƙwace iko a ƙasar bai taɓa ficewa ya bar ƙasar ba, bai taɓa ficewa daga yankin Afirka ba. To yau fa gashi Abdurrahman Tchiani ya garzaya zuwa can ƙasar ta Turkiya, inda ya je yake ganawa da shugaban ƙasar na Turkiya, wato Tayyip Erdogan. Sannan inda ba ku manta ba, a kwanakin baya can Firaministan ƙasar ta Nijar Ali Lamine Zeine shi ma ya sun da shi da Salifou Mody sun samu nasarar garzaya zuwa can ƙasar ta Turkiya tun a daidai lokacin da aka yi juyin mulki a ƙasar, wanda Faransan ta matsa musu, kuma a lokacin suka garzaya zuwa Turkiyyan domin ƙulla wasu alƙalla masu ƙarfi, wanda a wannan karon kuma shugaban ƙasar ne da kanshi, wato Abdurrahman Tchiani, inda ya kai ziyara domin ganin sun ƙulla harƙalloli yadda za a bunƙasa tattalin arziki da kuma irin yadda za a samar da tsaro, wadataccen tsaro. Sannan kuma kazalika dai a da ake cikin ƙasar Turkiyya ta amince za ta taimaka wa Nijar da wasu muggan makamai na zamani domin ƙara yaƙi da ta'addanci da kuma ƙara tabbatar da tsaro a cikin ƙasar, tare kuma da shawo kan matsalolin tsaro da suka jima suna addabar wasu yankuna da kuma sassan ƙasar na Nijar tare da yankin Sahel. Wanda tabbas wannan ziyara da Abdurrahman Tchiani ya kai ba ƙaramin ziyara ba ne, domin tabbas wannan ziyara da ya kai ya kamata a jinjina wa Abdurrahman Tchiani. Wannan da yana ɗaya daga cikin irin namijin ƙoƙari da suke yi domin ganin an daidaita al'amura tare kuma da samar da wadataccen tsaro. Shin masu sauraro, da kuka ga Abdurrahman Tchiani irin yadda ake masa tarba kamar haka, shin ya kuka ji a ranku? Ko da 'yan wace ƙasa ne ku, muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin da kuma irin yadda kuka ji. Idan wannan ziyara da Abdurrahman Tchiani ya kai ƙasar ta Turkiya ya burge ku, muna so da ku mana comment da alamar zuciya ko kuma ku mana comment da alamu wadda za ku nuna mana cewa tabbas kun ji daɗin wannan ziyara da Abdurrahman Tchiani ɗin ya kai zuwa ƙasar ta Turkiya. Sannan kuma kazalika dai, shin masu sauraro, kuna goyon bayan ganin a dawo da mulkin demokaradiyya a cikin ƙasar ta Nijar, ko kuma a'a, kun fi son sojoji su ci gaba da mulkar ƙasar ta Nijar? Muna so da Allah da mu ji irin naku ra'ayoyin, musamman ma idan ɗaukacin al'ummar Nijar ne ku, muna so da mu ji daga gare ku akan shin kuna buƙatar ganin a dawo da mulkin demokaradiyya, ko kuma a'a, yanzu kun fuskanci cewa tabbas mulkin sojoji alkhairi ne a cikin ƙasar ta Nijar. Muna so da mu gane shin wani mulki kuka fi jin daɗi, duk da sojoji iya ba su wuce shekaru 2 kaɗai da 'yan watanni da 'yan satuttuka da 'yan kwanaki suke Mulkar ƙasar ta Nijar ba, amma shi kuma dimokuraɗiyya sun jima da dimokuraɗiyya a cikin ƙasar ta Nijar. Amma mun san iya shekaru 2 da ɗori da sojoji suka yi a Nijar, mun san cewa tabbas an ga canji da dama. Shi yasa dai muke tambayan ku, shin kuna buƙatar sojoji su ci gaba da mulki ko kuma a'a, kun fi so dai a dawo da mulkin dimokuraɗiyya? Bari kuma mu koma can ƙasar ta Algeria, inda Firayim Ministan ƙasar Algeria ya kai wani gagarumin ziyara zuwa can ƙasar ta Algeria, inda dai a halin da ake ciki dai tuni da ƙasar Algeria ta tallafa wa Nijar da tashar wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 40. A wani mataki na ƙarfafa hulɗarta da jamhuriyar Nijar, ƙasar Algeria ta gina wata tashar samar da wutar lantarki ta zamani mai ƙarfin megawatt 40 a Yamai, babban birnin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ana sa ran tallafin ya taimaka matuƙa wajen rage dogaro da makamashi daga ƙetare daga ƙasar ta Nijar ke yi, wanda tabbas wannan megawatt ɗin ba ƙaramin taimakawa Nijar ɗin zai yi ba. Firaministan Nijar Ali Lamine Zeine da takwaransa na ƙasar ta Algeria wato Sifi Ghrieb suka jagoranci bikin tarban tallafin a tashar makamashi da ke kan inda ya samu nasar inda ya jagoranci bikin tarbar tallafin a tashar makamashi da ake kan aikinta ta Gorou Banda. Tuni ƙwararru kan harkar makamashin wutar lantarki irin su Muhammad Sani Rabiu ya bayyana matakin da mai cike da alfanu. A 'yan tsakanin nan ƙasashen biyu wato Algeria da Niger suna ci gaba da ƙarfafa alaƙar da ke tsakaninsu, musamman ta fuskar makamashin man fetur da kuma iskar gas, wanda tabbas wannan abin ba ƙaramin abin farin ciki ba ne yake wakana. Domin in ba ku manta ba, a lokacin da aka yi juyin mulki aka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum, Algeria ta ƙi ta nuna goyon bayan ta kai tsaye ga Niger, wanda sai da aka ɗiba tsawon lokaci ana ta takun tsaka tsakanin Nijar da Algeria da Burkina Faso, hatta ma da Mali ɗin. To amma kuma a yanzu dai alhamdulillah al'amura sun koma komawa daidai, wanda tabbas Nijar tana ci gaba da ƙara ƙarfi, inda in ba ku manta ba cikin satin nan ma dai shugaban ƙasar na jamhuriyar Benin ya kawo ziyara zuwa ƙasar ta Nijar, wanda hakan ke ƙara nuna kan cewa tabbas fa sojoji sun fara samun nasara, domin sauran ƙasashe ma sun fuskanci cewa tabbas sojoji alkhairi ne, shi yasa suka ci gaba da ƙara hulɗa, alaƙa da dangantaka mai ƙarfi a tsakaninsu. Wanda dai a yanzu a halin da ake ciki dai abubuwa suna nan suna ci gaba ne da ƙara armashi da kuma ci gaba da ƙara tafiya daidai a cikin ƙasar ta Nijar, inda ɗaukacin al'ummar Nijar ke ci gaba da farin ciki da kuma ƙara sanya rai akan cewa tabbas insha Allahu nan ba da jimawa ba za a iya samun daidaito da kuma dangantaka mai ƙarfi tsakanin Benin da kuma ƙasar ta Nijar ɗin. Sai dai kuma irin wannan ci gaba da sojoji suke ci gaba da kawo a yankin su, musamman Nijar da Mali da Burkina Faso, akwai ƙasashe da dama, musamman ma ƙasashen Turawan yamma, da kwata-kwata ba sa buƙatar irin wannan mu'amala da ƙasar ta Nijar da Mali da Burkina Faso suke ci gaba da kullawa da sauran ƙasashen Turawa. Domin tabbas wannan ziyara ma da Abdurrahman Tchiani ya kai zuwa ƙasar ta Turkiya, abin ba ƙaramin firgitar da wasu Turawan yamma ba. Sannan kuma wani babban abin farin ciki, shugaban ƙasa ya tafi Turkiya, shi kuma Prime Minister ya tafi Algeria. Masu sauraro, ya kuke kallon wannan al'amari? Gaskiya dole ne a jinjina wa gwamnatin CNSP. Za mu iya cewa kai tsaye gwamnatin CNSP tabbas alkhairi ne a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, kuma tabbas sun zo ne da niyan gyaran ƙasa. Amma fa sai mai kishin ƙasa da kuma mai hankali shine zai iya fuskantar hakan, wanda kuma yake kishin aljihunsa da kuma ganin ya za ya ga tara abin duniya, ba wai burinsa ƙasa ta ci gaba ba, tabbas ba zai so mulkin soji a cikin ƙasar ta Nijar ba. Duk da dai shi a harkan shugabanci kowa da irin nashi ra'ayoyin, domin su 'yan adam sun kasance wasu iri da irin abubuwan da zaka musu, tabbas akwai lokacin da zaka ji mutum ya ce baka masa ba, ko kuma ka ji wani ya ce ka masa. Amma tabbas lamarin yadda sojoji suke ci gaba da mulkan ƙasashen nan guda uku, za a iya cewa abin burgewa ne, domin suna iya matsar bakin ƙoƙarinsu, duk da dai wasu ƙasashen ƙetare kwata-kwata ba sa buƙatar hakan.